Mun yi watsi da duk wani yunƙurin siyasantar da al'amarin tauye martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Na biyu, muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna, kuma idan tana da nufin sakin Abdul, duk da rashin hujjoji na ilimi da bin ka'idar doka da za su iya wanke shi daga munanan kalamansa, sai ta bayyana wa al'umma da suka zaɓe ta. Hakan ya sanya zargi mai ƙarfi da shakku a zukatan mutane, tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyar manufa akan fito da Abdul ba bisa doron doka ba, sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
AMC Hausa, hasken al'umma.
A nan markazin Imam Bukhari, Rijiyar Zaki, Kano. Yau Litinin 7 ga Rabiul Thani 1447 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daidai da 29 ga watan 9 miladiya 2025. Mai magana mai karantawa, Profesa Muhammad Muslim Ibrahim. Mu gamayyar ɓangarorin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke jihar Kano, mun kira wannan taron manema labarai ne domin isar da muhimmin sako biyo bayan kalamai masu tayar da hankali wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yi a jiya Lahadi 28 ga watan 9 miladiya 2025 a masallacin Juma'a na Turasul Islam da ke yankin Goron Dutse, ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano, a munasabar Maulidi na makarantar Jami'atu Sankuri Al'anwar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Bazullahi Nasiru Kabara, inda kalaman na shi mataimakin gwamna kai tsaye suke nuna siyasantar da hukuncin da kotu ta yi wa Abdul Nasiru Kabara bisa kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ta mataimakin gwamna ta da babbar illa, don haka ya zama wajibi mu ja hankalin al'umma a kanta, domin tana hukuntar da dukkan ƙoƙarin da malamai da limamai da ƙungiyoyin addini suka tsaya kai da fata suka yi bisa bin ƙa'idoji da matakai na shari'a da kotun addinin Musulunci ta bi gabanin zartar da hukunci don kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun tabbata cewa Abdul Nasiru Kabara ya yi waɗannan munanan kalamai na ɓatanci, kuma shi kansa bai taɓa musanta cewa ya faɗe su ba. Sannan an ba shi dukkanin wata dama domin ya kare kansa, wato ya nuna inda suke a cikin littattafan da ya ambata a gaban malamai waɗanda suka fito daga dukkan ɓangarorin ƙungiyoyin addini na wannan jiha. Sannan kotu ta ba shi dama ta ɗaukar lauya da kuma isasshen lokaci don gabatar da kariya da hujjoji don wanke kansa daga abin da aka tuhume shi da shi, amma ya kasa. Don haka hukuncin da kotu ta yi masa yana bisa doron doka da adalci, kuma ba siyasa ba ce ba. Wannan ta sa muka ga cewa lallai a cikin jawabin mai girma mataimakin gwamna akwai tuhumar kotu shari'a Musulunci da babban alƙalinta, wanda hakan bai dace ga shugaba da doka ta kawo akan kujera ta mulki ba. Kuma kalaman nasa ba su dace da abin da al'ummar jihar Kano da yake wakilta suka tsammata daga gare shi ba. Hakan ya sanya zargi mai ƙarfi da shakku a zukatan mutane, tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyar manufa akan fito da Abdul ba bisa doron doka ba, sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsayar wannan gamayya: na ɗaya, mun yi watsi da duk wani yunƙurin siyasantar da al'amarin tauye martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Na biyu, Muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna, kuma idan tana da nufin sakin Abduljabbar, duk da rashin hujjoji na ilimi da bin ka'idar doka da za su iya wanke shi daga munanan kalamansa, sai ta bayyana wa al'umma da suka zaɓe ta don su san suwa za su zaɓa a nan gaba. Abu na uku, muna kira ga al'umma su ci gaba da kasancewa cikin lumana da bin doka da oda. Muna tabbatar da cewa mu a matsayinmu na Ahlus Sunna Jama'a za mu ci gaba da bin wannan lamari ta hanyar ilimi da doka da kuma zaman lafiya. A ƙarshe muna addu'a Allah taimaki musulunci da musulmai.
AMC Hausa, hasken al'umma.